Aikin banza, aikin wofi. Ashe dama babu wani aiki da ka iya? Amma aka zo aka dinga kambama min kai. Sai yanzu na ƙare ma kallo. Sai na gane cewa ashe kai fankan fankan ne wacce ba ta kilishi.
Ni ba fankan fankan ba ce wacce ba ta kilishi, har tsire yi nake, ka gane? This is the first time da wani har ya zo gabana, ni da shi ina kallon sa yana kallo na, mu biyu, ya riƙa gayan maganganu ban aikata ka ba, ka gane? Saboda wannan shine business ɗina da kai na farko. Amma fa hakan ba yana nufin ba zan iya ma aiki ba, saboda baka san wane ne ni ba, baka san wane Duna ba.
Wane ne kai in ban da sha-sha-sha? Gashi na sa ka aiki wanda bai kai ya kawo ba, ka tsaya kana mun sakarci? Stupid!
Ka gane? Ka ci sa'a, yau ba na yanayin da zan yi kisa. Amma na rantse da buwayar Allah da ta nasiri ba ku ta haifi wani, ka gane? Na ji laifina ne ban aikin da ka ce ne ba, kuma dalilin da yasa ban ba, idan har na yi a wannan lokacin kai ma ba za ka tsira ba. Ba komai. Yanzu ne kake so ai?
Abin da nake so shine, ina so labarin sai shuɗe a doron duniya. Sannan kuma ina so a cikin ƙanƙanin lokaci rayuwarsa ta koma, ko kuma in ce ya koma mutumin da za a samu labarin lahira a gurinsa. Ka gani?
Ba a koyan yacce zan yi kisa. Wanne ya fara koyan aiki ma gani ya ne kisan da kaina ya ji na barge shi ya tafiya da ni. Ka gane? Zan kashe shi kamar yacce ne alƙawari, kaɗan ban wasu lokuta. Nan ba da daɗewa ba za ka saurari labari, in ma gidan rediyo, in ma talabijin, in ma social media. Lalle zan kashe shi. Amma dai gargaɗin da zan ma shi ne ka ƙare man irin abin da ka yi man yanzu. Ka fahimta? Idan ba haka ba, zan setting ɗin example akan ka gane? Akan yi ma?
Hakan ya mun. Kuma sannan na baka dama ta ƙarshe. Je ka.
Na ce zan yi mutumi na ba sai ka riƙa wannan ba, kan ba shi ne za ba. Ƙaiƙayi fa zai faɗi ya koma kan mashiƙiya. Na rantse da Allah idan ba sai nema wani kisan da ko gane ga wakka ba ai ba.
Ka je ka, ya isa. Ka je ka duna.
Wanne ya koyin kisa ma baya man tsawa, an ka ƙare man tsawa idan ba ta kanka zan ba, ka fahimta.
Sha sha sha.